KGTV, KGTV, Ƙauran Gwandu Talabijin. Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Ya jama'a masu kalmar sauraron mu, kamar yadda kuka sani, wannan shiri na musamman na waiwaye don tahiya dangane da cikan mai girma gwamnan jihar Kebbi, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, shekara ɗaya kan karagar mulki. Wannan gidan talabijin na Ƙaura TV ya shirya wannan shiri ne musamman domin yin waiwaye adon tafiya, inda muke zagayawa domin tattauna da al'umman cikin wannan jiha saboda ra'ayinsu dangane da irin salon mulkin mai girma gwamnan jiha Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu na tsawon shekara ɗaya kacal da ya kan karagar mulki. Kowa ya ga irin rawar da yake taka wani ƙoƙarin sauya fasalin jihar nan ta kowane fanni, kama tun daga abin da ido ke iya gani har zuwa jin daɗi da walwalar al'umma baki ɗaya. A daidai wannan lokacin ga mutar ɗaya daga cikin dattijan wannan jihar, wanda shi kansa ɗan kishin ƙasa ne, ɗan kishin jiha ne, tsohon ma'aikaci ne wanda aiki tun daga ƙaramin mataki har ya kai babban mataki, domin kuwa har sai da kai babban akawunta na jiha.
Suna na dai Muhammad Azzika Ɗakin Gari, Turakin Ɗakin Gari, Mayanan Gwandu.
Suna Alhaji Muhammad Dan Atto.
Suna min lakabi da Ɗan Atto.
Kuma da lokacin kai ne ba mu shawara kan sha'anin
na jihar Kebbi.
Haka dai mun ga irin yadda salon mulkin mai girma gwamnan jiha Dr. Nasir Kauran Gwandu ke tafiya. Kasancewa ku dattijan jiha ne, me za ka ƙara cewa dangane da wannan?
Mutanen jihar Kebbi suna cikin wani yanayi ko da mai girma gwamna Allah ya kawo shi. Ina tuna kusan bara Allah ya kawo shi kusan lokacin damana ne, amma Allah cikin iko ne ya zauna ya yi tunani mi ya dace a wa talakawa. Aka duba a gani cewa ai talaka babu abin da yake da buƙata kama a bashi takin zamani kuma lokacin da ya dace. Kuma Allah cikin iko ne ya sa mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya ce a ba mutane taki kyauta, kuma aka raba shi. Bai ce ga wanda za a ba ba, ga wanda za a ba, a'a, cewa a je a raba ba mutane kowa ruwa ruwa. Kuma gwargwadon hali abin ya amfani ƙwarai da gaske, don na tabbatar da irin amfanin gonan da aka samu har yanzu mutane suna cin amfanin shi. Don duk abin da ake yi sai dai a ce mutane sun yi hoarding ɗin abinci, amma mun tabbatar da cewa akwai abinci ga hannun mutane. Saboda haka wannan ba ƙaramin alfanu na ba. Ana cikin wannan, ni ina cikin waɗanda ka iya ba da shaida. Allah ya kawo mana wani ibtila'i a garinmu Ɗakin Gari, aka samu ɓannan ruwa wadda ta shahi mutane sun kusan mutum 600, kuma ya kawo kuɗi miliyan 40, kuɗi na zuwa kuɗi har miliyan ce a raba ma mutane. Kuma ni kaina ina cikin wannan 'yan kwamiti, kuma gwargwado in ba dai wanda yake Allah ba ya san gwargwadon abin da ya shahi gidan shi an taimaka mishi, kuma sun gyara gidajensu.
Ina shaida ne ni na san wannan shafar garin Zaga an ba da wannan tallafi, kana kuma ta fi samu garin Ilo har ila tare da ni aka je wajen raba wannan tallafin. Saboda gaskiya kamar ka ambata, idan za mu ambaci wannan suna da yawa ba kansu ba.
Haka nan kuma na sani ta fannin rashin lafiya, ni kaina nan shahidi nake. Akwai wani hakimi wanda ba da lafiya, wani duk na Fulani wanda na ƙauyen Birnin Kebbi yake, ba da lahiya. Ni mai girma gwamna ba kuɗi zunzurutu, ba sai na faɗa ba, shi Allah ya sani, kuma shi kuma wanda ya yi ya sani, kuma su yan uwan mutumin sun sani, kuma aka kai musu, kuma gwargwadon hali suka yi amfani da su wajen abin ko banci wanda ya bani sun zo da kansu sun haɗa min cewa ya sake ba da wasu kuɗi an kai musu. To kaga ba ƙaramin abin ne ba. Sannan hawa yau na san lokacin da makwabcin mu ya rasu, hawa yau ni yabba kuɗi zunzurutu ga hannuna, ni ba iyalin shi. Daga nan ma malaman da an zaune ba su da koyawa, amma an ka ɗauko 500,000 ni an ka ba ga hannuna, ni ba su suka raba.
Kaga ni ina da shaidodi daban-daban game da irin abubuwan da mai girma gwamna yake yi. Sannan mu koma ga sha'ani na garin Birnin Kebbi. Duk lokacin da 'yan jarida suka yi min tambaya, kullum ina nuna musu cewa Birnin Kebbi har yanzu ba ta da bambanci da local government. Amma Allah cikin iko ne da yadda te da ganin dama te ya kamuna Dr. Nasiru Idris Ƙauran Gwandu, wanda yana da hangen nesa. Don menene hangen nesa? Cewa duk yadda abin da state ta yi kyau, in dai state headquarter ba ta da kyau, don duk wanda zai taso daga wani wuri ya zo state headquarter, in ya gane ta daban, abin da zai ɗauka duk dai haka nan ko ina yake. Ina iya tunawa ina da wani aboki ɗan majalisar tarayya ne daga Jigawa. Kamin wannan lokaci ya bugo mini waya, ya ce mai gashi ya zo Sokoto kuma yana son ya tona Birnin Kebbi. Abin da ɗaya zai kawo shi, zo ya ga tsohuwa ta, ya gaishe ta, ya koma, amma zai kwana. Ya ce to ina mai murna, ina jiran shi. Cikin dare to an ka yi rashin sa'a, an yi ruwan sama an ɗauke. Sannan lokacin dunnan hanyar ta gidan ba saura ramuna yana to wani sai taka birki, ya ce mini, "Eji." Ni ce mu gani Birnin Kebbi, na ne state capital ɗinku? Na ce ai nan na state capital ɗinmu. Ya ce to wallahi ba za ka gani ba, zan je in ga tsohuwa, kuma wallahi daga can ni ba ni a kwana garin nan, ga gari ga duhu, ba wuta, ga ba hanya ƙwarai, kaza kaza kaza. Ni kai na sai ni ji kunya abin nan. To amma yau ba ni jin kunya a ce duk ko da London mutum ya taso ya to garin Birnin Kebbi, yadda an kai modernizing din garin Birnin Kebbi. Saboda haka gaskiya ina alfahari da wannan bawan Allah, kuma ina mai fata alheri, kuma ina fata yadda ya ɗauko na al'amura, Allah ya taimaka mishi, ya bashi sa'a, ya cimma abin da yake so, ya wuce ma nan inda yake. Muna fata tun da muka ga yadda ya ɗauko mu nan, in Allah so ko shugaban ƙasar Najeriya shi na iya yi, kuma shi na iya kwatantawa gwargwadon hali. Ƙorafin da ni ka so shi kan dole kuma in faɗa, na san ko shi kan shi yana cikin rayuwar shi ko da yaushe, dare da rana, amma ƙorafi na shine hanyar Zuru. Na san koyo ya bi hanyar nan. To mutanen Zuru, ba wai ina musu abin gaban baɗanci na don a taimaka musu ba ko me, duk yan uwanmu ne. Kuma na san mai girma gwamna yana iya ka ƙoƙarin shi ya ga cewa an ba shi dama da yake hanya din ta federal government ce ya yi wannan hanya. To mishi fata alheri, muna mishi addu'a Allah ya ba shi sa'a shi wannan hanya da kanshi ba tare da wani ya yi ta ba, ko da ta federal government a ce dai shi ya yi ta da kai ne. To insha Allahu duk abin da mutanen Zuru ke ji da sha'ani na gwamnatin Allah da na tabbatar da cewa an biya musu bukatunsu. Duk mutum yadda ka gane shi, ko wani iri na, ko wani taliki na, bai rasa nashi kuskure. Yana aiki wanda addade yana kuskure. To don Allah shugabanni a zanka ba su dama, inda aka ga su yi kuskure a ba komawa ana tsugune tsugune ana zagin shugabanni. Duk lokacin da shugabanni sun ka lalace, jama'a lalacewa take yi. Don haka in muka ga abin da ya kamata mai girma gwamna shi yi wanda zai taimaka ma jama'a, mu yi ƙoƙari duk hanyar da za mu bi mu yi kai gare shi, mu taimaka mishi ya yi. Kuma abin da mun kasancewa ba shi da alheri gare shi, ko kuma muka ga cewa yana iya ja mishi wani abu, mu yi ƙoƙari duk hanyar da za mu bi ita ma mu yi mishi magana ya bari. Amma su jama'a, don Allah su yi biyayya ga gwamnati. Sannan abubuwan nan da gwamnati ke wa jama'a, ya kamata su kula da su, su yi amfani da su yadda ya kamata. Yanzu gashi an yi godabbai, an yi abubuwa waɗanda za a tare irin ƙetaren godabe, amma halayen da na sani na mutanenmu, wallahi.
Wasu na iya bi cikin dare su sassare wasu wurare, su ce masu mashin su zanka bi, su ce ai wuri ya musu nisa. Ba wai an yi shi na da wai wata manuwa ba, wannan don kariyar rayukan mutane na da mutuncinsu. Amma 'yan ba su kula da su ba, to insha Allahu matsalolin da za su shigo gaba ba kaɗan na ba. Sannan waɗannan abubuwa da farawa na aka yi, wasu suna koma suna tsegunguma cewa ai Birnin Kebbi da yake menene menene. Amma yanzu ka tashi kai ta kaje ƙauyuka, akwai wuraren da ana masu ayyuka. Last abin nan, wancan sati na ta yi ƙasar Argungu, wallahi na iska wani wuri an yi masu aiki, ban ko san da su ba. Hawa yau na san lokacin mai girma gwamna ga hanyar ga tawara nan, ga ta na an fara aikinta, ko state din dai ko state gai ko federal kai dai, amma dai lokaci ne na ake yin shi. Saboda haka ba ƙaramin alfanu na ba gare mu. Sannan hawa yau akwai abubuwan da nake so wanda ke ci min tuwo a ƙwarya. Mu yi haƙuri, mu mutanen jihar Kebbi, mu zan ka samun lokaci a zauna da mai girma gwamna, mu kuma ja 'yan majalisunmu, kowa ya shi bayani irin abubuwan da ake wa talakawa. Ba shi yiwa mu aika da mutane Abuja ko House of Assembly namu ko wani wuri ko ministocinmu, mu ƙyale su kara zube. Na sha zuwa wurare daban-daban. In ka te kudu, in ba ka aka aza ka bisa mukami, in ba ka yi abin da ya kamata ba, za a sa ka gaban kowa a maka tambayoyi. In ka kasa, sai a ce to gobe ba za a zaɓe ka ba. To mu nan mun mai da abin kamar wani iri, kuma ba wani abun kunya ba ne a kira mutum ya to gaba ga jama'a, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Kaga ko da baka nan, wani shi kuma ya taho ya sa abin da ka yi, shi ma dole shi ko shi ma da naka. To amma in muka ce muna barin abubuwa ɗin nan ko da yaushe haka nan kara zube, wallahi wallahi magana gama da ake yi, halin da ake ciki, ana cewa mutane na cikin wani hali, wallahi mu muka jawo makan mu shi. Muna da waɗanda Allah ya hore musu abin duniya. Wani mutum guda ɗaya na iya ci da garin Birnin Kebbi da abin da Allah ya hore mishi. Sannan abin duniya ga da muke ƙoƙarin mu tara, mu tara, mu tara, ba mu zuwa lahira da shi. Sannan kuma abin nan da kai, ka taimakon nan da kai, shi na hawa abin da zaka moriya a gobe lahira. To wallahi muna gyara mu gyara, an ba mu gyara kuma muna gama da Ubangiji Allah shi muna mafita.
Da idan muka duba a daidai wannan lokacin, kai ne mai ba gwamnati shawara kan sha'anin samar da kuɗaɗen shiga, wato IGR kenan ko? To ganin cewa mai girma gwamna ko kuma ce gwamnatin jihar Kebbi tana aiki tukuru domin ganin cewa ta biya bukatun al'umma, bukatun nan kuma ba su biya suwa sai da kuɗaɗe. A matsayin ka na mai ba gwamnati shawara akan samar da kuɗaɗen shiga, daga farko wani kira za ka yi wa al'umma domin su kasance masu biyan harajin su daidai wanda ya kamata, domin da shi ne ake haɗa ana biyan bukatun?
Salamu alaikum once again. Wato matsalolin da muke samu shi nika son dan fara da shi kamin in kai ga abubuwa. Yana lokacin siyasa sai ta ce siyasa za siyasa, ba a matsa ma mutane, amma kuma su mutane suna so su matsa ma gwamnati, dole a yi musu kaza, dole a yi musu kaza. To shin gwamnati in ba ta samu kuɗin shiga ba, min ya aka son ta yi? Gwamnati tana da dama, ko kuma makarraban gwamnati in aka ba su dama lokacin siyasa na an sani, amma dai ba dole ba a macewa, kuma ba a abin nan, ba a cewa a saki abubuwa ga hili. Wallahi yadda state ɗin gana mu yake, yadda in dai mutane za su sa tsakani da Allah su biya kuɗin haraji, na tabbatar da kuɗin haraji na jihar Gana isan mu biya kuɗin albashi. Amma matsalolin da muke samu, kowa ganin shi kai shi yana tare da gwamnati, ba a iya taɓa shi. Muna gani yau in ka nan Nijar, kowa akai ka shigo da motarka, akwai abin da za ka biya wanda gwamnati za ta amfana da shi. Yanzu mu duba nan, in yau ka duba duk garin Birnin Kebbi, mutum nawa adda certificate ta gida ne?
To in ka duba gida nawa a garin Birnin Kebbi, ko dubu goma goma an ka ce a biya a ba mutum certificate. Certificate ba ƙaramin alfanu gare ta ba, da ita komai kana iya yi. To wallahi in an ka ce a biya ko da dubu goma goma na gidajen da a garin Birnin Kebbi, Allah ɗaya sai iyaka abin da za a tarawa. Ba mu yi magana Argungu ba, ba mu yi magana Jega ba, ba mu yi magana da sauransu ba. Sannan mu koma ga masu gidajen mai. Gidan mai nawa a gare mu jihar Kebbi? Ko su an ka ce su ma dubu goma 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 su biya ko wace shekara, nawa za mu samu? Eh, in ka duba nan Sokoto, ba wani wuri ba, duk wani ɗan kabu-kabu da a Sokoto da mai keke napep da wani taxi, duk suna da rajista. Rajista ɗin nan kullum sahiya akwai abin da suke biya. In kana iya biyan wata-wata, ka ka biya. An ɗauki nambar ka, an yi ma namba kai, ko mashin ɗin ka ɓace, an ka zo da wannan abu nan da na ana iya gane maka abinka. Sannan kai kanka mai kabu-kabu akwai sticker da ake baka. Sannan mai mashin wanda adda mashin can da akwai mutumin guda wanda adda mashin 1000 a Sokoto, kuma inyamuri na, amma bai bada ko sisin kwabo. Amma da an ka ɗauko irin wannan, yanzu abin da ake samu ganin shi ba kaɗan na ba. Muna da abubuwa daban-daban daban-daban. Yanzu ga shi na Allah ya kaddar mai girma gwamna yana yin sabuwar tasha kuma ta zamani, wadda in ka shigo cikin tasha, kamin ma in mota ka ta tashi, kana da wurin da zaka je ka zauna ka huta, in ma abinci zaka ci ka ci, kamar kana airport. Abin da ya kamata a sa menene za mutane, duk wanda zai shiga, kowane ne, a ce kan ma a magana ko motar gwamnati ko motar wana, kuɗi an kashe an kai kasuwan nan, kuɗi an kashe an kai waɗannan abubuwa, misa da ba a biya. Ga airport nan, ya kamata a ce duk abin da duk wanda ya shiga ya ba da wani abu. Amma sai ga mutum ya to da wani na wani na, saboda haka ka ya wuce. Shin da haka nan da baki an kai airport din? Wannan abubuwa da gwamnati ke yi abin ne muna ta ƙoƙarin cewa ai ana samun kuɗi federation, ana samun kuɗi federation. Ai an kai dawo ga kuɗin federation, to nan da kuɗin ba su iya tohowa a za mu yi yanzu ƙarin albashi za a yi, shine ana magana. To shin federal government ƙara mana kuɗi na za ta yi don mu biya albashi ko a'a? Ko kuma in muka kwashe kuɗin muka biya albashi, shin sauran ayyuka fa a za a yi da suwa? So yana da kyau mutane su ba da goyon baya duk irin a halin da an ka fito na cewa a biya kaza na haraji, mutane su ba da gudunmuwa. Har yanzu ka duba nawa na harajin talaka na ɗari nawa, 200 na ko? To wasu ko biya ba su ya wayo. Eh, kwanaki ba abinci an kama mutane kyauta ba, miliyan da biliyan nawa an ka so su? Eh, to duk waɗannan abubuwa an san social services ne, amma in ana samun 'yan kuɗi shigo ni kobo sisi, ana jin daɗin fiye da wannan. So ni ina kira ga jama'a, har dai masu hannu da shuni, makwabtansu, in mutum kana da mutum makwabci kila mutum 100 wanda ka san bai iya biyan haraji, ka biya mai haraji kai tsaye shi a wuce, an manta da wannan. Sannan kai kuma 'yan motocin da aka gare ka, ka tabbatar da kaya musu takardu. Takardun nan suna da amfani, suna da alfanu. Yau an baka da takarda nan da Sokoto yana iya zama maka matsala. Ka taya kama hanya, bisa hanya a tare ka, kana da Allah da Allah ya mini hankuri, ai ni wani na kaza kaza kaza, me amfani? Amma ka tabbatar da kana takardun ka intact, ko mi lahiya lau, wallahi baka shakkun duk mai tare kai tare ka bisa hanya. Saboda haka waɗannan abubuwa duk su ne a hanyoyin da gwamnati ke samun revenue, taro sisi. Sannan hawa yau muna da kamfuna daban-daban, har dai bankuna, ba su sai mun taya tsaye, ba su biyan haraji da ya kamata. Kira da nake nema kuma shi kuma ga gwamnati ta taimaka muna. Akwai kamfuna da suka shigo muna daban-daban masu yin sha'anin mining da dai sauransu. Muna son gwamnati ta taimake mu, mu tura mutanenmu, mutanen revenue, ya zamanta duk abin da ake yi can suna zama idanun gwamnati. Don duk wanda ya taho ƙasarka Da nema ya taho yi, to shi kai kuma ya kamata a ce ka amfana da shi. To don haka muna so a ba mu dama mu aika da mutanenmu su zauna nan dare da rana, duk abin da aka yi zamanto ana yi gaba gare su, gaban idanunsu, su kwatanta abin da ya kamata a kawo ma gwamnati, gwamnati a bata abinta. Haka ma irin waɗannan 'yan kamfuna ɗin ga masu yi muna aikin hanyoyi da sauransu, su ma ya kamata a ba mu dama muna yi muna binciken takardunsu, suna biyan haraji. Allah ya taimake mu.